إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى سائر الأنبياء أجمعين. أما بعد، masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullah. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Yau Allah ya kawo mu ranar da aka buɗe katafaren masallacin nan Alhaji Adamu Yahya Mai Kifi, wanda aka fi sani da Ewa Mai Kifi, wanda ya yi sadakatar jariya zuwa ga mahaifiyarsa da mahaifinsa da 'ya'yansa da matarsa da shi kansa. Allah ka amsa masa, ka karɓa masa, domin manzo Allah ya ce man bana lillahi masjidan bana Allahu lahu baitan fil janna. Wanda duk ya gina wa Allah masallaci, Allah zai gina masa gida a aljanna. Muna roƙon Allah da karamcinsa da falalarsa, Allah ya gina maka gida a aljanna. Wannan aiki da kai na darasi a ƙarƙashin buɗe wannan masallacin guda shida ne. Abu na farko shine yanda aka yi wa dukiya kisan daidai, aka kashe ta, aka gina Allah, aikin Allah da ita, kuma aka ba da ita dan Allah. Wannan abu lalle abu ne wanda yake nuna cewa a cikin al'umman mu akwai alkhairi. Wannan abu ya ƙayatar da ni, ya burge ni. Abu na biyu, malaman da aka zaɓo don kula da wannan masallacin. Akwai Profesa Salisu Shehu, Allah ya masa rahama, Allah ya ɗaukaka sha'aninsa, ya faranta masa rai duniya da lahira. Malami haziki kuma jajirtacce mai kishin sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Malami na biyu, Sheikh bin Uthman. Ina za ka da'awa, daga ina kake da'awa, ina za ka tafi da'awa, in ka zauna da'awa, in ka tashi da'awa, a gida da'awa, a waje da'awa, ga Larabci, ga Turanci, ga Hausa. Malami ƙwararre, gogaggi, sahihi, mai tsoron Allah cikin abin da ya bayyana a gare mu. Allah ya masa rahama, ya masa jagoranci. Ina kyauta zaton kusan shine babban malima mu wannan masallaci, kuma makocin masallaci. Allah Ubangiji ya faranta muku rai, ya ba ku ikon wannan jagoranci. Malami na uku da aka zaba shine Malam Abdullahi Getso, malami wanda yake da nutsuwa da fahimtar aƙida, mai karantarwa, bayi da kiwa wajen karantarwa. Ubangiji Allah ya sa muku albarka gaba ɗaya. Wayannan shine babban abin farin ciki. Duk lokacin da mutane suka gina masallaci, irin wayannan fusakun da ake bayarwa wajen jagorancin wannan masallaci shine babban abin murna. Na farko, za a karantar da tatacciyar aƙida, za a karantar da Alƙur'ani, za kuma a yi tilawa, domin an samar da mahazikan matasa da a wannan shekarar za su zo su yi tarawi da tahajjudi a wannan masallacin, aramomi na gaske. Kuma za a yi tafsirin Alƙur'ani a bisa koyarwar kitabu da sunna. Wannan abu ya mun farin ciki. Abu na uku, buɗe masallacin da ya sa halattar wasu jigajigan malamai na al'umma masu albarka. Misali, Profesa Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo, ga Dr. Nazifi Inuwa, ga Malam Aminu, Sheikh Malam Aminu Ibrahim Daurawa, ga Dr. Bashir, ga Malam Abdulwahab Abdallah. Kai, idan ka fara lissafo manya-manyan a'immar da suka je wannan gurin, irin su shugaba na Izala gaba ɗaya wanda muka gaisa, ya ce ina bin karatun ka, sai ji daɗi da ce wai ubana yana bin karatuna, Malam Dr. Abdullahi Balalau, ga Sheikh Kabira Gombe. Wato Ƙur'ani a ɗebo shi a yi wa 'yan bidi'a dukan faɗuwar bango. Ka san wannan sai Sheikh Kabiru Haruna Gombe, shi ma yana wajen wannan taron. Wato idan zan lissafa muku manya irin su Professor Abdullahi Sale Pakistan, in dai zan lissafa muku dai malaman suna nan da yawa. Wallahi malaman da ban ambace su wanda suka je wannan gurin, wato ba muhimmancin su ne, muhimmancin su ma ya wuce. Wato karmo sunan su ma zai mun nauyi saboda suna da yawa. Har Sheikh Malam Ibrahim Khalil duk suna nan. To in ka da ɓangaren masu kuɗi, wato kafin zo masu kuɗi a masarauta, Sarkin Kano yana gurin. Bayan Sarkin Kano yana nan, alhamdulillah, Sarkin Musulmi na ƙasa gaba ɗaya, Wallahi yana gurin. In ka ga nutsuwar da take gurin za ta baka mamaki. Sannan Amin Ɗantata yana nan, Allah ya masa rahama, dattijo uban mutane, shi ma yana gurin. To ni babban abin da ya fi burge ni na uku, ko in ce na huɗu, shine yau ga Sheikh Malam Aminu Ibrahim Daurawa, ga gwamnan Kano, kaka ga yadda aka dinga zumunci da walwala da ƙaunar juna. Ɗan baƙin ciki sai dai ku mutu. Gwamnanmu Malam Abba Kabir Yusuf ya bani mamaki, nutsatsen mutum, kamili, mai mutunci, mai daraja, mai kima. Wallahi kana mu gode wa Allah, Allah ya ba mu gwamna sahihi, Allah ya ba mu gwamna mutumin arziki, wanda idan aka hango masa abu aka yi bayani yana karɓarsa da zuciya kyakkyawa. Bayanan da ya da jawaban da ya a gurin, duk wanda ya saurara zai san cewa wannan gwamnan da Allah ya ba mu ya san me yake yi. Muna roƙa maka Allah ya ƙara yi maka jagoranci, Allah ya ƙara faranta maka rai, Allah kuma ya baka ikon ci gaba da ayyukan alkhairi. Daga cikin abu ɗaya zan faɗa daga cikin jawaban gwamna, ya yi ce duk masallatan Kano za a ba a ƙara extension ɗinsu a gyara su. Wannan magana ta yi daɗi, na ji shauƙin wannan magana. Kaga wannan ya nuna gwamnan nan mai son addini ne. Kuma har Malam Aminu Ibrahim Daurawa ya ce yana so ma a cikin sha Allah cikin Ramadan ɗin nan, in ana zato limaman Juma'a da yawa za su ji alert wanda zai zo daga gidan gwamnati, wanda ya nuna wannan gwamnati tana son addini, tana son kuma ta tafi da masu addini. Wannan abun wallahi ya ƙayatar da ni. Na farko muna roƙon Allah ya maka jagora, Allah ya taimake ka, Allah ya faranta maka rai, Injiniya Abba Kabir Yusuf. Allah ya dawamar da mulkinka. Shekaru da ake 8 Allah ya sa ka yi, Allah ya baka ikon gamawa lafiya. Masu son su haifar da fitina da munafunci da kitififi a cikin wannan gwamnatin taka, Allah ka shirye su. In ba masu shiruwa ba ne, Allah ka watsar da su. Wanda suke tsallakowa su yi ta wani bayanai na ziga don su bata tsakaninka da malamai, musamman irin su Malam Aminu Ibrahim Daurawa, ya Ubangiji Allah ya durƙusar da munafuncinsu. Wallahi al'azim, baka ji yanda Malam Aminu Ibrahim Daurawa yake yin maganganu na yabo tsakaninsa da Malam Abba Kabir Yusuf ba, saboda akwai ƙauna da fahimta. Sarkin musulmi ya tashi a wurin ya ce Malam Aminu Ibrahim Daurawa mutuminmu ne, abokinmu ne. Ya ce yana nan akan kujerar Hizba daren daƙau. Haka ya faɗa a taron yau mutane jawabi. Shi kuma abin da zai baka sha'awa, ya ce don haka wannan kwamanda ne na Hizba har abada, har ma ya barkwanci. Ya ce amma fa ba kwamanda ba ne na soja, domin ni ak kwamanda na soja. Mutane suka yi murmushi, suka yi dariya. An samu fahimta mai kyau ta juna da maganganu wanda suka nuna cewa musulunci addini ne na mutanen kirki, addini ne na mutane masu mutunci. Wato da za mu haɗa kanmu, da ba wanda zai iya rusa mu. Domin Allah ce inna ibadi laysa laka alaihim sultan. Aka gaya wa shaidan cewa bayina baka da iko akan su in suka haɗa kansu, ba za ka iya raba kansu ba har abada. To wannan ya min daɗi, ya kuma burge ni, ya bani sha'awa ƙwarai da gaske. Na ƙara jinjina maka Injiniya Abba Kabir Yusuf. A nan ne ma nake son in tunatar da kai, na ga ayyuka kwana biyu sun maka yawa, ban ga kana zagayawa wajen marayun nan da marasa lafiyan nan na asibiti kamar da ba. Dan Allah wannan abin yana ƙara min ƙaunarka, yanda za ka je yara marasa lafiya ƙanana a fitar da wasu waje. Allah ya baka ikon ci gaba da wannan abin. Yana cikin abin da idan kai yana ƙara maka ƙima, na tabbatar har a wajen Ubangijinka. A duba wannan abu, a ci gaba da yinsa sama da yanda ake yi da. Allah ya saka ma da alkhairi. Bayan wannan ɓangare na jawaban gwamna da abin da gwamna ya faɗa wanda ya burge ni, sai gaba na gaba shine wajen gabatar da limamai. Sarkin musulmi ya ce ai wayannan limaman mun san su. Kaga galibin limamai masarautar Kano ce take naɗa su. Da haka sarki ya ce ai tunda ubanmu yana nan, haka ya faɗa, ya ce tunda ubanmu yana nan, sarkin mu na du ce duk abin da ya faɗa mu muka faɗa, duk hukuncin sa ya ce mu umarni ne kawai bin mu. Wato a cikin tsakanin sarakuna ma akwai biyayya da kimanta da daraja. Da haka sarki ya koma sarkin Kano ya zauna. Sarkin musulmi kuma ya ce shi kuma da ya kalli malamai ya ce ai malamai su ne iyayen al'umma. Ya ce ba ma yin komai sai da su mun tattauna da shawararsu. Ya ce kuma limaman nan duk da aka naɗa mutanenmu ne, mun san su, ba wanda yake buƙatar a ce yau kowanne ya cancanta.
Ya ba su certificate. Ba sa buƙatar ma a ce bari a zauna a yi musu tajribi. To bin Usman za a zo a tambaya, ko za a zo a tambayi Professor Salisu Shehu ko Malam Abdullahi Geza, sun wuce wannan. Ta alhamdulillah, ni na ga yau wani annuri da wata annashuwa ta cikin musulunci wacce ta bani sha'awa ƙwarai. Abu na biyar wanda ya ban sha'awa, yanda mutane suka samu nutsuwa a masallacin, suka ba da haɗin kai, suka tsaya, ba wanda ya ci mutuncin wani, ba wanda ya aibata wani, da kyakkyawan niyya. Ko mutum ɗaya ban ji wanda ya ce an sace masa takalmi ba, saboda kowa Allah ya tsarkake niyyarsa kuma ya zo da kyakkyawan niyya, burinsa kawai a buɗe masallaci. Wannan haɗuwa da dandazon jama'a da na gani da yawa, duk burinsu sun zo buɗe ɗakin Allah. Wannan abin shi ma ƙwarai ya bani sha'awa. Abu na shida shine jan hankali zuwa ga waɗanda suke ƙoƙarin haɗa fitina tsakanin malamai da masu mulki. Saboda yau na ga ga malamai ga masu mulki, kuma sai na gansu 'yan uwan juna, sai na gansu abin sha'awa, sai na gansu cewa wasu dukkaninsu kowa ya yadda da baiwar da Allah ya wa ɗan uwansa. Malamai sun yadda da baiwar da Allah ya wa masu mulki, kamar sarakuna da gwamna da yake gurin. Sannan su ma kuma sarakuna da gwamnan da ya tashi, Malam Injiniya Malam Abba Kabir Yusuf, sun yadda cewa waɗannan malaman fa alkhairi ne a cikinsu, kuma ba ƙaramar falala ba ce samuwarsu a cikinsu. To wannan ni shine saƙon da nake ganin zan isar a gajere, cewa ina yi wa wannan fatan alkhairi ga shi wanda ya gina masallaci. Ina yin fatan alkhairi da Allah mai da duk malaman mu gida lafiya, Allah ya mai da sarakunan mu gidan su lafiya, Allah kuma ya haɗe kanmu, Allah ya zaunar da Kano lafiya, Allah ya ƙara ɗaukaka wannan birni na Kano, Allah ya ƙara ɗaukaka wannan birni na Kano, Allah ka ba mu shugabanni na gari. Wassalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.